Za mu ba su kunya.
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 Munafukai.
Za mu ba su kunya.
Munafukai.
Za mu ba su kunya.
Sun ce ba za mu kai ba.
Za mu ba su kunya.
Sun ce ba za mu yi ba.
Za mu ba su kunya.
Masu yin gulma.
Za mu ba su kunya.
Sun ce ba za mu kai ba.
Za mu ba su kunya.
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 Sun ce ba za mu kai ba.
Za mu ba su kunya.
Sun ce ba za mu yi ba.
Za mu ba su kunya.
Nasara daga Allah.
Za mu ba su kunya.
Nasara daga Allah.
Za mu ba su kunya.
Ko gezau.
Za mu ba su kunya.
Ko sun ki ko sun so.
Za mu ba su kunya.
Ko sun so ko sun ki.
Za mu ba su kunya.
Ko sun so ko sun ki.
Za mu ba su kunya.
Duk munafukai.
Za mu ba su kunya.
Duk shedanu.
Za mu ba su kunya.
Kai munafukai.
Za mu ba su kunya.
Ina su o'o.
Za mu ba su kunya.
Masu lema.
Za mu ba su kunya.
Ga tsintsiya.
Za mu ba su kunya.
Tsintsiya muke so.
Za mu ba su kunya.
Mu share su.
Za mu ba su kunya.
Duk dattin.
Za mu ba su kunya.
Mu share su.
Za mu ba su kunya.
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 Inuwa Yahaya.
Za mu ba su kunya.
Sai gayi dan majan Gombe.
Za mu ba su kunya.
2023.
Za mu ba su kunya.
Sai gayi dan majan Gombe.
Za mu ba su kunya.
4 plus 4.
Za mu ba su kunya.
Sai gayi dan majan Gombe.
Za mu ba su kunya.
Wuta kamar Ingila.
Za mu ba su kunya.
Makaranta kamar London.
Za mu ba su kunya.
Ga ruwa ko ina.
Za mu ba su kunya.
Za ka ba su kunya.
Za mu ba su kunya.
Za ka ba su kunya.
Za mu ba su kunya.
Za mu ba su kunya.
Za mu ba su kunya.
Ga asibitoci.
Za mu ba su kunya.
Magani kyauta.
Za mu ba su kunya.
Ga hanyoyi.
Za mu ba su kunya.
Kwalta sako-sako.
Za mu ba su kunya.
Kwalta lungu-lungu.
Za mu ba su kunya.
Ƙauye-ƙauye.
Za mu ba su kunya.
Sai ka je Abuja.
Za mu ba su kunya.
Kaman Paris.
Za mu ba su kunya.
Ce nake Ingila ne.
Za mu ba su kunya.
Za mu ba su kunya.
Za mu ba su kunya.
4 plus 4.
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 Za mu ba su kunya.
Ko gezau.
Za mu ba su kunya.
Yara wa kuke so?
Dan maje muke so.
Yara wa kuke so?
Goge zau muke so.
Mata wa kuke so?
Dan maje muke so.
Nace mata wa kuke so?
Goge zau muke so.
Matasa wa kuke so?
Dan maje muke so.
Matasa wa kuke so?
Goge zau muke so.
Gombawa wa kuke so?
Dan maje muke so.
Gombawa wa kuke so?
Goge zau muke so.
Gombawa wa kuke so?
Dan maje muke so.
Ko gezau.
Goge zau.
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 Ko gezau.
Goge zau. Goge zau.
Jama'a.
Kamar yadda kuke kallo, nan shine ƙaramar hukumar Kwami, wato ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi da ke jihar Gombe. Shinan kowa ne a lokacin da ake kwashe amfanin gona ana samun takaddama nan da can tsakanin makiyaya da manoma. A wannan lokaci da kuke kallo, wato Gombe State APC Promoters Forum ne suka kawo ziyara wannan ƙaramar hukuma, wato 'yan gwagwarmaya da suke yada manufofi da kuma irin ayyukan gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya.
Domin gane ma idonsu da kuma ɗaukan dukkan wani rahoto da ya wakana tsakanin makiyaya da manoma, wanda wannan forum take yawo ƙananan hukumomi 11 a jihar Gombe domin gane ma idonsu yadda aka kwashe amfanin gona a ƙoƙarin gwamnatin gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya na ganin cewa abinci ya wadata a jihar Gombe. Ku biyo mu don jin yadda wannan
Ciyaman wanda ya samu wakilcin ma'aikatansa, masu girma ma'aikatan wannan local government na Kwami, local government mai albarka, da EXCO da muka tafi da su na state, da local government EXCO da muka tarar a nan, especially Waziri Dubara, shi ne coordinator mu da yake wannan local government. Mun tafi ziyaran gani da ido wanda mai girma gwamna cikin sa ya ba mu dama mu zo mu kalli abubuwan da yake faruwa akan makiyaya da manoma. Domin ya ba da dama shekaru da dama ana aiki, amma a yanzu damar da ya bayar ya fi na kwanakin baya, da lura da abun ya fi na kwanakin baya. Cikin hukuncin Ubangiji muka samu wannan dama na isowa wannan local government da a wurin wurare na jawabin da ake ta yi akan ɗaya daga cikin jawabin ma da ya sa ciyaman ya tafi a yanzu a nan, zai je zama da commissioner for local government da CP da sauran security agencies don a samu tsaro. To maganganun mutane yakan sa a media a dinga samun bambanci harshe, saboda akwai ɗan adawa a ciki, akwai wanda yake so a ɓata a ciki, akwai wanda in an yi alkhairi ma biyan bukatansa bai samu ba sai an yi barna a ciki. To mu mun zo nan mu jaddada muku cewa za mu ba ku goyon baya dubu bisa dubu bayan abin da ake yi. Kuma za mu je mu kalli abin da ke faruwa a tanti-tanti da aka yi na burtaloli wanda aka baiwa jami'an tsaro gadi da mutanen da local government ta ɗauka wanda hurumin su ne. Da ƙoƙari da ake dakatar da makiyaya shigowa don mutane su ɗauki abincinsu, wanda mai girma gwamna ya ce daga nan har zuwa watan ɗaya insha Allah. To wannan muna jaddada goyon bayanmu da biyayya kuma da nuna ƙarfafawa duk wanda muka samu a ƙaramar hukuma da su tsaya kai da fata don al'ummansu su samu dama da za su ci gajiyan wannan abun da suka noma, domin gwamnati ta ba da ƙarfinta da ƙoƙarinta da arzikinta don ta kare musu lafiya da abun da suka noma da arzikinsu da kuma nema musu nasarar rayuwa. Wannan ɗaya daga cikin abun da ya kawo mu a ziyarce-ziyarcen da muka zo na gani da ido. Kuma wannan abun za mu zagaya kamar yadda muka faɗa. Za mu bi duk inda muka samu makiyaya suna zanne da tanti-tantin su, za mu tsaya. Za mu tambaye su yaya ake ciki akan maganan zuwa kiwo. Wannan burtaloli da ake da shi, sun yarda su tsaya tsakanin waɗannan wuri don su yi kiwo, ko kuma suna ganin cewa an takura su, akwai shawarar da suke nema su bayar wanda gwamnati za ta ba su dama kuma a yi musu ababen da suke so su ma don a samu sauƙi, don a jitu da su. Na biyu, a local government ɗin nan za mu sake zuwa mu tambayi wakilan da aka bari a wannan tanti-tanti. Aikin da ake yi, kwana kuke yi, tafiya kuke yi, ana samun daidaituwa tsakaninku da makiyaya, ko sai an yi fada ko sai an yi rigima? Sannan wani kuma roƙo kuke yi wa gwamnati don ta ba da dama don a sake lura da abu a tafi bai ɗaya a kuma ya kuma amfani mutanen jihar Gombe. Wannan kaɗan daga cikin abin da ya kawo mu, wanda a matsayinku na ma'aikata, mu kuma a matsayinmu na ma'aikata na bincike da kuma zuwa duba abin da ke faruwa na ziyarar gani da ido, ba za mu riƙe ku da surutu ba, don muna da surutun a gaba da kuma bincika abin da ya tanada mu a nan. Mun zo saboda bisa bin ka'ida da doka na inda za mu je duka sai mun zo local government ta sa mana albarka kuma ta ba mu dama. Ai za ta ba mu wakilinta, ai za ta gaya mana wuraren, ai za mu je mu bi mu duba da kanmu. To wannan shi ne ya kawo mu ƙaramar hukuma, kuma muku fatan alkhairi, kuma insha Allah rabbi duk abun da aka ba mu dama muka bincika, iyakacin abun da za mu yi sarwa mai girma gwamnan kenan. Jama'a, assalamu alaikum.
Abun ya zo ne a gurguje da ya kamata in normal abu ne mu buɗe da addu'a, sannan mu gabatar da abun da za a yi. A shugaba Mahir da kai da wa'inda suka rufa muku baya, kusan zan ce ku ba baƙi ba ne, domin duk wanda yake jin rediyo yakan ji motsin ku, su Jakatari, su Baban Fati, kullum sai mun ji me kuke yi, sannan mu dora akan abun da za mu yi. Muna muku fatan alheri, Zuwan ku Kwami Local Government. Kuma kamar yadda shugaban tawaga ya yi bayani, ko kuma shugaban tafiya, domin ɗan masani ya ce tawaga ita ce mutane da suke tafiya da rigidi. Kamar yadda shugaban tafiya ya yi jawabi, lalle mun ji daɗin zuwan ku Kwami Local Government. Kuma kamar yadda shugaba kai bayani, lalle aikin ku ya zo kan gaba, domin shi mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kwami bai zauna ba, shi da shugaba wanda yake kula da ɓangaren noma da kiwo na ƙaramar hukuma. Kuma ina ganin kamar gab da ku zo ma, ina ganin sun ɗan yi tattaunawa game da wannan abun. Kuma muna muku maraba zuwan ku ƙaramar hukumar Kwami, kuma Allah ya sa abun da kuka zo yi ku ida shi cikin ƙoshin lafiya kuma ku koma lafiya. A nan zan dakata. Ina ganin in akwai wanda zai shigo, to in ba wanda zai shigo, ina ganin shi shugaba wanda yake kula da ɓangaren kiwo da noma na ƙaramar hukumar Kwami, Alhaji Aminu Babayo, zai yi jawabi a madadin shugaban ƙaramar hukumar Kwami, Dan Maje Ajiyan Gombe. Assalamu alaikum. Suna na Muhammad Babagana. Da za ku tafi da shi shugaban ƙaramar hukuma, sannan kuma mataimakiyar sakatare Hajiya Balkisu Muhammad Usman Magaji, ita ma ta shigo latti, da ita za ta jagoranci jawabin. Sannan wannan Alhaji Abubakar Idris shine head of works, Alhaji Sunusi Muhammad shine ma'aji na ƙaramar hukumar Kwami, sannan sai Alhaji Aminu Babayo shine wanda yake kula da ɓangaren kiwo da noma, sai ni mai magana ina kula da ɓangaren ilimi da walwalan al'umma na ƙaramar hukumar Kwami.
Kamar dai yadda aka gabatar da ni da farko, sunana Aminu Babayo, ni ne HOD Agriculture and Natural Resources. So kamar yadda aka faɗa da safe, na zo na tattauna da chairman, saboda a local government level shi chairman na local government shine chairman na farmer herders, sannan ni HOD Agri ina secretary. Akwai security agencies namu suna ciki, akwai babban hakimi, akwai wakilin manoma, akwai wakilin makiyaya, suna cikin kwamiti ne. To makasudin sa ma zan same shine akwai takardar da aka turo daga state committee, ana neman mu ba da interim report na ayyukan da muka yi tun da aka yi inaugurate ɗin zuwa yau. Sannan kuma kwamitin su sake mandate ɗin mu, yanzu ya zama wajibi a gare mu kowane sati mu rubuta musu report mu kai musu na me yake faruwa a lokacin government. To akwai magana da kuka yi na maganan tenti. Bara Kwami Local Government mun yi amfani da tenti. Sai muka fahimci akan cewa tentin nan mu a nan Kwami Local Government bai da fa'ida. Rashin fa'idarsa shine duk inda ka sa tenti, wanda kake tarewa san inda ka tare, zai canja wata hanya fita. So gaskiya Kwami Local Government ba mu amfani da tenti ba bana. Amma ga modality da mu Kwami Local Government muka amfani da shi. Inda muka fi samun matsalar makiyaya da manoma shine Bojude ta yamma. Tunda daga Bojude can suke shiga. Wanda ya fito daga Dukku zai biyo ta Bojude, wanda ya fito daga Wazangi zai biyo ta Bojude. So Bojude muna da babban problem. Sai nan gabar. Gabar kuma mostly mun fi samun problem a Malleri, Jurara da Bafulani. Amma case ɗin wani da Bafulani ba case ɗin Kwami Local Government, case ɗin Yamaltu Deba ne yake shigowa, saboda yawancin mutanen mu a Yamaltu Deba suke nema. So in case ta so a Yamaltu Deba, ko lokaci zai zo shigo Kwami. So sai a zo sai a ɗauka kan cewa case ɗin mu ne, amma ba case ɗin mu ba ne, case ɗin Yamaltu Deba ne. So yadda muka employ na Kwami Local Government, a Bojude muna da patrol vehicles guda biyu. A Malam Sidi muna da patrol vehicles guda uku. Biyu a Malam Sidi, ɗaya a Daban Fulani. Akwai agro rangers da aka turo mana civil defense mutum 20. Mutum 20 ɗin, saboda case ɗin da muke da shi da yawa a Bojude, an ajiye mutum 15 a Bojude, an ajiye mutum biyar suna nan. Sannan kowane mota na patrol vehicle, shi chairman ya ba su allowances su, ya ba su kuɗin mayin su, ya ba su kuɗin abincin su. So a kowane mota akwai at least mutum 20 da suke shift. Akwai morning, akwai afternoon, akwai kuma da suke zuwa dare. Bayan wannan sai chairman sai engaging din sarkin Fulani a jiya, wanda shi ne babban sarkin Fulani gaba ɗaya. Sai ɗauki sarkin Fulani Malleri da na Jarkwani, sai aka ɗauki hayan babura guda uku. On daily basis aikin su shine inda aka ji akwai kamar matsala na Fulani, to sarkin Fulani zai tashi, zai je samu sarkin Fulani wanda district ɗin, ya yi magana da shi, a je in na sulhu ne a sulhunta, ba wani sauran abu nan. Shi yasa ban tun da aka fara mu samu problem ba. To Bayan kanin kafin ma a fara turo mana kan cewa akwai chairman tun August yana gwajin kwamiti ɗin sannan. Muka yi kowane hakimi, mun zauna da hakimai a nan da babban hakimi. Kowane hakimi an ce ya koma gundumarsa ya je tara mutane sa ya kafa kwamiti ɗinsa. Ya kuma kira arɗaɓe da wainaɓe da suke wurinsa ya gaya musu ga abin da ake ciki. Wanda an yi kuma yana da result. So duka district guda 10 mu nan muna da wannan kwamitin ɗin a ƙasa. In akwai problem yawanci ana gwada kwamitin ɗinsa kafin ya nisa. To kamar yadda shi shugaban tafiya ya magana, akwai kesin da ya faru ran 25 ga watan 11 a Daban Fulani, inda har aka samu rashin sa aka samu asarar rai. Abin da ya faru, kesin ya faru a Kinafa. A Kinafa ne aka yi faɗa da Fulani da masu noma. To mutane da Fulani kuma yawanci suna nan kusa da gonaki a Kinafa, Difa, ina ina duk yawancin kusa da yawancin wannan sa da gonakin su. To da aka yi faɗa wurin shi Bafulatani a cikin lokacin da aka kesin akwai ɗan da Bafulani ke gona sai ka harbe shi da kibiya baya. Da aka harbe shi sai tuko da kibiyan sai zo primary health care san tare da Bafulani sai aka cire masa kibiya. To da aka cire masa kibiya, shi kuma Bafulatani daga Kinafa ya ta zo daga Fulani zai zo sayan wani abu. Ya shigo gari Angon Gabas, wanda aka tabu da su a can da suka ga Fulatani sai suka faɗa wannan har Allah ya kaddara ne rasuwan sa yi. To amma faɗan ba a nan Kwami Local Government aka yi shi ba, burkushinsa ne ya shigo Kwami Local Government. So bisa abin ke son ga amfanin shine as far as we are concerned. Oh, sai sorry, last week an samu case a tsakanin Alugel da Malleri, wanda su patrol team namu sun je sun ɗauko shanu guda huɗu, shanu da suka yi ta'adi, wanda kuma an zo nan shi mai shanu ya biyo shanunsa, sun zo sun zauna an fahimci juna, an gane kan cewa kuskure aka samu, sun fahimci junansu, sun sasanta a gaban shi division police officer, tunda shi ne ke yin patrol team namu na nan, an kuma saki shanu sun tafi. So these are the only few cases wanda muke da su a Kwami Local Government as of now a records ɗin. Saboda haka gaskiya haka Allah a Kwami Local Government issue farmer herders wani da sauƙi. Don ba rawa haka da kun zo sakatare ne cike ke cif da shanu. An yanke wani kunne bara. Dawa mutane tana tsaye, an bi dawa ana sa mai gona na tsaye ana sare dawa, shanu suna bi suna ci. Amma wani ba mu da wannan case. Akwai wanda har yanzu dawa sa batuna bai sare ta. Because an riga ba shi confidence akan cewa akwai matakan tsaron da aka ɗauka. Kuma matakan tsaron nan tabbas tabbas suna amfani. Domin bara akwai lokacin da ƙarfe 2 na dare za a buga maka waya, kana ina, chairman ce gaban tafi. Don bara chairman sai da sa jeans da t-shirt da canvas wala da shi ake shiga jeji. Amma kaga wani Allah kama sauƙi. Iyakaci duk abin da za a yi wannan kwamitin da suke wannan ward nan suke gaban hakimai, su hakimai suna iyakacin ƙoƙarin su su yi in wanda wata kila ya fi ƙarfin hakimin ya shiga maybe a district guda biyu, to sai a related da shi babban hakimi wanda shi ma iya iyakacin ƙoƙarin sa ya ga an warware wannan matsala. To kamar yadda na gaya muku gaskiya haka Allah in za ku fita Kwami Local Government ba mu da tenti. Kamar yadda na gaya muku saboda mun lura kan cewa tentin nan ba shi ba ne maslaha. Because butul yana da yawa, in ka tare nan ya bi can, in ka tare can ya bi can, amma in sun tabbatar da cewa patrol ake ana moving up and down, to gaskiya fitan suna da wuya. To babban matsalar mu a Kwami Local Government wanda da Allah muke so a ƙara jaddada wa gwamna. Fulani matsalar su shine rashin ruwa. In akwai isasshen ruwan sha a Wawa Zange, Bafulatani zai iya kaiwa February, March bai fito daga Wawa Zange ba. Because yana kwaɗayin bayan gonakinmu saboda nan muna da al'ada ba ma sai da bayan gona ba ma konawa, amma rashin ruwa a cikin Wawa Zange shi ke sa Fulani su fito ba da za su. In za a sama musu isasshen ruwan sha ko azan guda uku huɗu manya-manya a cikin Wawa Zange, Bafulatani ba zai fita. Ko ka ce masa watan 2, kai ka ce masa shekara wurin, wala ba zai fita ba ya da wuri. To don Allah wannan shine babban kuka. In aka magance wannan kashi 70% na matsalan an warware ta. Domin gaskiya abin da ke fi da Fulani shine rashin ruwa kawai. In ba ruwa ba ya zai dole sai ya fita. To da wannan ɗan gajeren jawabi nawa nake cin kuna muku fatan ido ka zo lafiya, Allah ya ku lafiya. Sannan kuma kamar yadda muka gaya muku a nan Kwami Local Government da manoma da makiyaya bisa ƙoƙarin da shi mai girma gwamna yi ana zaman lafiya. Bana ana zaman ɗan juma da ɗan jummai, ba zaman doya da manja ake bana. Yawa. Don Bafulatani misali kana aiki ma zai iya in ka misali ya ga ka kusan gamawa in ka manta da dawa zai iya tsaya ka tare saboda ya san za ka masa bayan gona ce. Ni misali ne wallahi Bafulatani ya zo ya ci ta bakin gona Ya ce, "Mai gida, ka gama aikin da?" Ya ce, "Ban gama ba wallahi." Ya ce, Da ka gama da na kwana cikin gonanka. Wallahi da bara ne ko bariya ba zai magana ba sashen su. To a gaskiya a ga shi mai girma gwamna, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
A kamar yadda kuke kallo, wannan daji ce ko in ce jeji ce daga cikin dazukan da wannan ƙaramar hukuma ta Kwami Allah ya albarkace ta da shi, inda ake ci gaba da aikin noma da kuma kiwo a haɗe domin ɗan juma ne da ɗan jummai. A kuma wannan ci gaba da ziyara da wannan forum take yi, mun ziyarci wannan daji domin mu ji daga bakin makiyaya da kuma su wato jami'an tsaro da ke kula da wannan yanki, kamar yadda kwamitin ƙaramar hukuma ta samar da jami'an tsaro na haɗin gwiwa domin ci gaba da lura tsakanin makiyaya da manoma, domin ɗan juma ne da ɗan jummai a ci gaba da zama lafiya. A wannan lokaci muna tare da ɗaya daga cikin shugabanni na ƙungiyar wato samar da tsaro a wannan ƙaramar hukuma. Malam, da farko za ka ga masu kallon mu sunanka da kuma matsayinka a wannan ƙaramar hukuma.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Shehu Malam Baffa, ni ne kwamanda na BGN na ƙaramar hukuma na Kwami Local Government.
Na'am. Ya batun kwashe amfanin gona da yake ana samun ɗan takaddama tsakanin makiyaya da manoma duk shekara, a wannan shekara yaya batun ya kaya?
To alhamdulillah. Bara dai mun samu gwagwarmaya sosai kamar yadda shekarun bariya zuwa bariya wancan.
Kana ci gaba da bayani akan sauƙi da aka samu.
Yawwa, to bana dai Alhamdulillah za mu ce. Don bana nasara na sosai ba ƙarami ba ma, za mu ce mun yi nasara akan tsaro Fulani da ma don fitan da ake kamar kwamitin da ciyaman namu ya ɗauko bana, yadda kuma ya nuna ma yadda kuma tsarin da muke yi, ni har da ni ake fita kafin bana.
Kai ne shugaban 'yan sa kai na vigilante.
Ni ne kuma shugaban 'yan sa kai na Kwami Local Government. Don babu ranar da ban fita ba, ko na uku ne ban fita ba.
Akwai inda aka ɗan samu ɗan takaddama ko da tsakanin makiyaya da manoma?
Eh, akwai, amma kaman gafara, kaman cinta, mun samu ɗan matsala, amma nan ma mun ɗan samu Mun shawo, mu ne muka samu wanzar da zaman lafiya.
An shawo kan lamari. Wato dai idan aka kwatanta shekarun bana da shekarun da suka gabata akwai bambanci matuƙa, an samu ci gaba.
A'a, ba kaɗan ba ma, don bara har ciyaman ɗin mu sanda ya fita.
Na'am. A to me zaka ce musamman akan gwamnatin gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya da kuma ita wannan kwamiti da take ziyarta domin gani da ido?
Mu dai Ba abun da za mu ce wa mai girma gwamna sai dai addu'a da za mu yi masa, sai dai Allah ya ƙara masa basira da buɗin ninkin bai ninki. Don mu ba abun da za mu ce, ba abun da ya fi zaman lafiya. To zaman lafiya kamar ma dai an yi kusa ma yanzu, ɗan saura ƙiris ne a samu wannan ƙarashin wannan aikin da za mu yi.
A kun dai ji tattaunawar mu kenan da Shehu Malam Baffa, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyi na sa kai a wannan ƙaramar hukuma ta Kwami. Ku dai biyo mu domin jin zantawa da ɗaya daga cikin shugabanni na wannan kwamiti na Gombe State APC Promoters Forum da ke zagayawa ƙananan hukumomi 11. A yanzu dai haka muna nan a ƙaramar hukumar Kwami domin ci gaba da ɗaukan bayanai sala-sala akan yadda manoma suka kwashe amfanin gonansu.
Wadda shi chief admin ɗinmu yake sakatare na kwamiti ɗin, wadda duk abin da ya taso na rikici na makiyaya da manoma akan kira mu gaggauce, shi chairman da yake kurma. Don success na wannan aikin ba wai magana wannan ba ne, magana ne na kar a samu casualty na rai ko jiki ko wani makamancin haka. To amma alhamdulillah, tun da muka fara exercise ɗin nan muna intervening in abu ya taso daga mashigogin ruwan mun nan duk za a kira mu. In fact dai yanzu gama nan karamar hukumar Funakaye muna da mashiga, misali ana kiransu entry point, wadda guda huɗu ne. Akwai Gashoyi, akwai Gashoyi Masaka Makera, akwai kuma Jugor Barkono, akwai kuma Gwangila. Wannan su ne suke river line, domin mu Allah ya taimake mu nan Funakaye Local Government natural border mu shine ruwa, river Gongola, wanda ya taso daga gadan Gardadin nan, in ka biyo shi ya tafi har Kupto. So zagayen gaba ɗaya ruwa ne. To amma damuwar mu shine wurin this time around mun samu matsala na ruwa, ruwan ya riga ya karanci. Sai zama da duk inda muka iya marking entry point ɗin, wani lokaci kafin mu ankara sai mu ji labari gashi, amma gaskiyar magana ba mu zauna ba. Don yanzu nan magana da nake gaya ma, mun yi fueling vehicle ɗin mu za su tafi. Don mu a nan bayan mun iya marking point point, misali muna da yan bakan mu 10 da suke kwana, yan bakan mu 10 da suke wuni a wannan entry point ɗin mu gaba ɗaya. Sannan sai muka zo muka yi making patrol team wanda ya consisting DSS, Civil defense, army, dukkan su. In fact, ran Juma'a nan ma sai da muka dan yi sami meeting haka, mu yi diagnosing me muka ga, me muka yi, me kuma yake gaba da mu. So gaskiya za mu gode wa shi gwamna, za mu gode kuma shi shugaban karamar hukuma, domin wannan abubuwan duka kusan issue na security, issue na irin wani abubuwa, in babu financial support duk babu. Kuma gaskiya magana, su kunnuwansu da yake 'yan siyasa ne yana da yawa, don wani zai kira shi yanzu daga nan yankin Dubel, wani sai ka ji ya kira shi a nan yankin Kuto, gashi gashi gashi, shi kuma first contact ne zai nema da ya zo ga abin da yake faruwa. To alhamdulillah, kafin ya sa ɗin nan motar mu ta dan samu matsala, ya ba da umarni ya ce a sa tayu, ai baya son failure kawai, saboda shi gwamna ya riga ya sa kaibi kan wannan abu, kuma shi ma bai son a zuwa ce ta gefen sa samu matsala. To alhamdulillah, mun samu duk support, duk abin da ka sani na support ya riga ya ba mu, kuma muna nan muna kan aikin nan dare da rana. Don ba wani abu ba, yanzu inda misali za ka je ka samu DSS ko za ka samu police, wannan duk za su gaya the same thing, don muna tafiya a peji ɗaya ne, ba abun da muke ba tare da su ba. Sannan su yan bangan mu na kuma su ne dare da rana wurin mu, kuma muna making sovereignty, muna making patrol. In akwai matsala su neme mu. In fa inda za mu gaya muku dabbobi da muka kora, wallahi sai kun ji tausayin mu. Kun ga nan in ba ma don za ku zo wata da jacket za ku sami ko shirt, saboda ko me zai iya tasowa ni mu yanzu in tafi jeji, ga direba mu na tsaye, ga kowa na tsaye. So alhamdulillah, gaskiya ba mu da za mu cewa mai girma gwamna sai dai mun gode masa. Kuma shi chairman namu ba ya samu wannan ci gaba ne ba ta saboda sai da ya samu goyon bashi mai girma gwamna, don duk da yake so in bai samu financial support daga wurin gwamna ba, wataƙila da aikin da ba haka ba ne. To alhamdulillah, ni shaida ne, ni ga ne kusan aikin ni rata a kai, saboda ni ba direba za ta da ni banda yanzu da zan buɗe ma wayana, wani lokaci ya samu miss call 50 da ya zo kaza kaza, wanda kuma haka aikin yake shekara da shekaru muna yi. Amma dai alhamdulillah, kusan yanzu muna gaban ƙarshen aikin, tunda ina tunanin ma bayan zagawa da muka yi mun samu about 80% na manoma sun riga sun evacuating wannan ɗinsu. To dama noise ɗin shine maganan wannan karmami da amfani. Once in babu su, dabbobin nan za su wuce ma baka san sun wuce ba. Amma dai alhamdulillah, mun yi ƙoƙarin mu, duk route mu mun riga mun yi abin da ya kamata mu yi, kuma muna kai. So ina ga a taƙaice zan ɗan tsaya na, saboda wata daga cikin members na committee za su ɗan tofa. Assalamu alaikum.
Wadda suka zo muku ziyara tawaga ce ta APC Promoters, Gombe State APC Promoters Forum in Broadcasting Media. Wato ƙungiya ce wadda take kare muradun jam'iyyar APC da mai girma gwamna na jihar Gombe gaba ɗaya. Karkashin jagoranci muna tare da chairman namu, wato Comrade Idris Mahir Kumo, gashi nan anan. Sai ni mai magana, Honorable Nafi Usman Bello, wadda aka fi sani da Scorpion, ni ne sakatare. Akwai Honorable Hussein Jibrin PA da Kwami Local Government, shine treasurer. Akwai Honorable Abdullahi Adamu Baban Fati, financial secretary daga Kaltungo Local Government.
Wani sunan ka ya fi dai ina yawan jin sunan.
Akwai mai kuɗi Muhammad Jalkatari, wato auditor namu, dan funa kai ne shi, gidansu muka zo.
Ta su yi sunan sa ya fi gani za.
Yawa, akwai Usman Haja Makera.
Serious.
Usman Haja Makera, wato mai ladabtarwa, chief whip, gashi nan anan. Wannan jami'i ne, ma'aikaci ne na gidan TV da kuma gidan rediyon Vision na Gombe State. Akwai walfaya namu, Balawai Sanda daga Billiri Local Government. Ga ma'aikaci Abubakar Abdullahi da ake jin shi a Jewel FM. Ga Yalwaji Hassan Jeka da Fari, wadda ex officio ne a wannan ƙungiya daga Gombe. Muna tare da Algon coordinator, domin kowane local government muna da coordinator guda 11. So muna da Algon coordinator wadda shine shugabansu, wato Hassan Labo daga Gombe Local Government, gashi.
Da jihar Gombe da arewacin Najeriya. Domin ba abun da ya fi damun al'umma banda abun da yake damun su yanzu na kan maganan makiyaya da manoma. An fi samun asarar rayuka, an fi samun rigingimu, an fi samun tashin hankali. To mai girma gwamna ya faɗa mana ba zai lamunci wannan abun ba, ya sa da kwamiti ɗin baya tafiya yadda ya kamata. Sai ya ga wannan shekaran ya sa state of emergency a kai da ƙarfi, kowane ciyaman na local government ya fita a je patrol da shi. Abu ɗaya dai ka manta, wanda ni ma na ɗan gan shi wani rana, na ɗan je gefen Ashaka, na gan shi da tracksuit chairman ɗinku da sauran jama'a, yana ƙoƙarin tare shanayen da sauransu.
Sosai ma.
Shine ban gabatar mini ba na, amma lalle lalle ni na gan shi. To muna ba ku assurance cewa in Allah ya yarda abun da muka tarar za mu faɗa. Idan Kana ji da bakin ga abun da ya buga yake tambaya saboda menene matsalan, menene ake ciki, menene za a yi domin mu samu nasarar abubuwan, kuma mu goyi bayan abun nan, mu ba da gudunmawa mai ƙarfi don talakawa su ji daɗi, manoma su ji daɗi, makiyaya su a kare musu dukiyansu su ma.
Insha Allah, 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 insha Allah,
Ba a ci mutuncin kowa ba, ba a kuma takura kowa ba, kuma damunan Allah ya yi ta yi albarka iyayen da Allah ya yi.
insha Allah.
Sannan ku kuke da bododin nan kamar inda ka faɗa, kuna cikin danja.
Entering point.
Gaskiya ina tsaye da commissioner for local government, wallahi tallahi billahi ku gaya chairman ɗinku, ina tsaye buga masa waya don gwamna ya tura ni wurinsa. Ya ce masa commissioner wannan ce chairman ni commissioner ina maka magana, an ce gashi gashi wajen Ashaka da ina suna rubutu a Facebook cewa shanaye suna shiga gonakan mutane suna musu barna, me ne yake faruwa? Sai ce wallahi ranka da wani abu hiyasa ya fi yawa. To haka ne, da gaske ne mutum mai rubutu a Facebook most of them ɗinsu a kashi 100 kashi 70 da wani abu duka ƙarya ne. Mutum zai iya kiliya da dabbobi suna wucewa kan titi na ma sai ɗauke su kawai ce shanaye sun shiga gonakan mutane. Saboda me? Saboda ya ɓata abu. To amma dai idan ka ji an ce akwai ɗan wani, to ya kamata a lura da kyau kuma a shawarci sannan sauran makiyaya manoman kai su kuma don Allah don Nabi su ɗebe amfanin su.
Gaskiya, gaskiya. Alhamdulillah. Insha Allah, insha Allah,
Kun ji abin da mai girma gwamna ya faɗa.
insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
To wannan mun faɗe, ya faɗe shi ne bisa abun da ya tura mu, kuma yana tabbatarwa kowane local government yana bin mu one by one, yana tabbatar mana meye ne muke yi.
Haka. Insha Allah, insha Allah.
To don Allah don Annabi mu dage mu daure mu tsawon daka mu ga mun cire wannan abun. Akwai abun da kowane local government ake yi.
Ba komai, insha Allah.
Wannan ɗan jarida za ka yi haƙuri da abun kan nan kai ma za.
Off the record, off the record.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da farko ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan waje kuma kuka ziyarce mu daga fadan jihar Gombe.
Ɗan ɗaga muryanka kaɗan.
Sunana Adamu Hamma, Acting Head of Agri, Funakaye Local Government. Kuma har ga Allah mun ji daɗin wannan ziyara da kuka kawo mana, domin ku kwamiti ne na APC Frontiers kuka zo da wakilcin mai girma gwamna akan ku zo ku ga menene yake faruwa a kowane ƙaramar hukuma dangane da makiyaya da manoma. To har ga Allah mu dai a ƙaramar hukumar Funakaye za mu ce bana alhamdulillahi. Duk da shekarun da ya gabata ma mu ba a samun matsaloli da yawa a nan hukumar, amma bana alhamdulillah gaskiya ba za mu ce gaba ɗaya ba, amma alhamdulillah da kaso kusan 80 cikin 100 za a ce an yi nasara a game da abubuwan da ya faru na bana, saboda babu wani ƙorafi da yawa da ya zo akan cewa akwai matsala tsakanin makiyaya da manoma ko an samu matsalan faɗa ya kai ga sare-sare ko wani kisa ko wani abu. Har ga Allah babu wannan ƙaramar hukumar Funakaye. To da wannan gaskiya za mu ce mun yi nasara sosai, ganin cewa mai girman gwamna ya tsaya kullum shi damuwansa makiyaya da manoma a samu a zauna lafiya. To kuma ya naɗa strong committee wanda sun zaga kwanakin baya, sun zo nan, mun je ƙaramar hukumar, mun je gidan sarkin Funakaye da su, an tara manoma da makiyayan nan sun yi iya jawabin da ya kamata su yi, kuma har ga Allah kowa ya shiga taitayinsa ganin cewa babu ɗaga ƙafa bana, duk wanda aka kama ya yi abun da bai dace ba gwamnati za ta ɗau mataki a kansa. To ganin haka mutane sun kiyaye kuma an samu nasara sosai. To da wannan za mu ce mun gode wa gwamna, har ga Allah ya yi ƙoƙari sosai, sai dai Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ciyaman ɗinmu Alhaji Ibrahim Adamu Chandu ɗan majan Funakaye gaskiya shi ma ya tsaya tsayuwar daka, ganin ga abun da mai girma gwamna ya tsawata a kai, shi ma ya tsaya ya bi ba dare ba rana, ya yi strong committee da shi DSO namu na local government da shi DPO da director SSS na nan garin da civil defense da kuma vigilante. An yi forming team mai ƙarfi wanda kullum ana fita ana zagayawa ana ganin menene yake faruwa a borders ɗinmu nan. To kuma kowane inda boda da aka lissafa ɗazu an ajiye 'yan banga goma goma wanda sun ga wani abu za su kira su ce ga abun da yake faruwa, kuma za a tashi a je a magance wannan al'amari. To gaskiya sai dai mu ce mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Iya maganar da ya kamata ne kenan, Allah ya saka.
Ya mun fito? Manhaja ya fito kuwa?
Kowa ya fito?
Kowa ya fito.
Eh, bari sarkin baka.
Sarkin baka, bismillah. Shigo ne sarkin baka. Shigo na ka tsuguna. Yawa.
Yawwa, yanzu formation ne yayi kyau.
Ba zama za ka yi ba, tsuguna yawa.
Gaskiya hotunan nan sun.
A mai kallon mu, kamar yadda kake ci gaba da bibiyar mu a wannan ziyara da wannan ƙungiya take yi a zuwa ƙananan hukumomi 11 na jihar Gombe, Ko in ce ƙananan hukumomi 10 in ka cire a wato fadar jihar Gombe. A yanzu kamar yadda muka muku alƙawarin ku biyo mu domin kallon ina muka jira, gashi dai mun jira a ƙaramar hukumar Funakaye, muna garin Bajoga, inda za ku ji za kuma ku gani da idon ku irin yadda manoma suke ci gaba da kwashe amfanin gona a ƙoƙarin gwamnatin gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya na ganin cewa manoma sun kwashe amfanin gonarsu ba tare da samun a wato koda wani ciwon kai ba. A don haka za ku ji daga bakin ɗaya daga cikin jagorori a ɓangaren da ya shafi tsaro a wannan ƙaramar hukuma, wato wanda ya kasance ɗan sa kai kuma shugaba na wato harkar da ta shafi baka. Malam, barka da shigowa. Menene sunan malam? Malam Hassan Abubakar, ya batun menene matsayinka a wannan ƙaramar hukuma ta?
Kuma duk ainihin abubuwan da ake yi, alhamdulillah, yakan faruwa ta ainihin ƙofofin na Bajoga. Kuma iya
Kaman wani irin abubuwa kenan yake faruwa?
Durowan makiyaya wanda suke addaban manoma. Sannan kuma alhamdulillahi mun gode ma ainihin gwamnatin Inuwa Yahaya, Allah saka da alkhairi. Na biyu kuma ainihin chairman ɗinmu na Funakaye, alhamdulillah, Allah saka Ibrahim. Ya yi ƙoƙari daga lokacin da aka ba da wannan umarni, ya ɗauke mu mu 'yan baka da 'yan sanda da sojoji, ainihin duka dai Jami'an kwamitin da ya muka jeji nan aka je aka dubi mene matsalar wannan haka.
jami'an tsaro.
Sannan kuma daga nan shi chairman na Funakaye ya sa aka yi rumfuna, inda ainihin kowane rumfa mun ajiye mutum goma goma waɗanda ba masu wuni ga masu kwana.
Wato jami'an tsaro kenan da za su kula da yawan gonakai. Na'am.
Sannan kuma daga baya sai aka sake dawowa har yanzu aka sake haɗa mu team ɗin patrol, sojoji biyu da ɗan sanda da civil defense da kuma ainihin mu maharba. Muka shiga kullum patrol muke a kai ba dare ba rana. Har dai Allah ya ikonsa, alhamdulillah, yanzu dai manomi dai ya gode, mu mun ƙara godiya a bisa ainihin gwamnatin Inuwa Yahaya. Kuma wallahi chairman na Funakaye, Allah saka da alkhairi, alhamdulillah, duk saƙon da ya ba da ainihin GS mu kwamitin mu, mu ainihin maharba muna shiga. Godiya muke, Allah saka da
Na'am. Yaya za ka kwatanta wa mai kallo da sauraron mu a yanda bana manoma suka kwashe amfanin gona ko suke ci gaba da kwashe amfanin gona idan aka kwatanta da sauran shekaru da suka gabata a irin wannan lokaci?
Alhamdulillah, ni dai a cikin tarihi na ainihin security gargajiya na maharba na Funakaye ina daga cikin tarihi. Amma tun da ake wannan patrol ɗin ba mu taɓa ganin patrol da ta zo ainihin ta shiga ran jama'a kuma da godiyanta da kuma a je lafiya a dawo lafiya kamar wannan team ɗin. Don alhamdulillah mukan zuwa mu je lafiya mu dawo lafiya, kuma manoma in mun zo muna wucewa sannunku Allah ya kiyaye a dawo lafiya ana murna haka. Alhamdulillah.
Me ya yi tasiri haka ta kasance?
Gaskiya tasirin gwamnati wanda ta tashi ta tsaya akan manoma talakawanta, alhamdulillah. Gaskiya ta yi mana komai mu talakawan ƙasar Funakaye.
Na'am.
Da Gombe ma gaba ɗaya.
Na'am, me za ka ce akan wannan kwamiti na APC da ya kawo ziyara wannan ƙaramar hukuma domin wakiltar mai girma gwamna don ganewa idanunsu yanda harkar ta noma da kuma kwashe amfanin gona yake tafiya?
To alhamdulillah, wannan kwamiti wanda ta ziyarci mu godiya muke 100%. Sakamakon kamar yadda Allah Ubangiji ya kawo ta lafiya nan don ta ga ainihin hoɓɓasan da aka yi kuma ainihin alƙawarin da ta ɗauka wa gwamnati, alhamdulillah ta isar. Kuma ta zo ta muku mun yi murna da zuwanta kamar yadda ta zo lafiya, Allah Ubangiji ya mai da ita lafiya. Shi gwamna Allah ƙara masa martaba da ɗaukaka don manzo. Kuma Allah shi chairman ɗinmu na Funakaye, Allah ƙara masa martaba, Allah ƙara ɗaukaka kuma Allah saka da alkhairi.
Na'am. To a ƙarshe ina saƙonka ga manoma da makiyaya wajen ci gaba da zama lafiya?
Alhamdulillah, su dai manoma da makiyaya, manoman su ne makiyayan, makiyayan su ne manoman. Duk dai godiya ake. Shi mai dabba shi ma idan ya zo shi ya gan mu muna wucewa a dawo lafiya, ko dai abu yana zuciya yana zuci dai, amma dai mu dawo lafiya.
To masha Allah.
To alhamdulillah.
To muna godiya.
Shine mun gode Allah, mun gode. Kuma ya gaba karamar hukumar.
To alhamdulillah, sunana Muhammad Ibrahim Burkatari, wadda aka fi sani da kan bakan Fullo Gombe Funakaye. Alhamdulillah, ni auditor ne a wannan ƙungiya mai albarka wanda ake kiranta da suna APC Promoters Forum in Broadcasting Media na jihar Gombe, wanda mun zo ne mu dubi akan abubuwan da yake faruwa, wanda wasu mu wanda suke adawantan abin suna fitowa suna faɗin abin in secret behind, wanda mu kuma aka umarce mu da mu zo mu gani mu tabbatar wa duniya abin da yake faruwa, mu kuma watsa ta yadda duniya za su shaida domin muzanta wasu ɗaiɗaiku da suke fitowa suke adawa da faruwar wannan abu, wanda kuma ci gaba ne a jihar Gombe da ma a Funakaye kanta baki ɗaya.
To gashi ka zaga sassa daban-daban.
Ka gamsu da irin ababuwan da kuka gani a wannan waje?
Of course, definitely na gamsu, domin abin da muka gani kai ma shaida ne, dukkanin inda muka zagaya na ƙasar Funakaye babu inda aka samu ƙorafi ko kuma kuka akan abin da ya tsakanin manoma da kuma makiyaya. Sannan ina so in sani a sani cewa hakan faruwar hakan da ƙoƙari da aka yi na wajen tabbatar da wanzuwar zaman lafiya da kuma haɗin kai na su makiyaya da kuma manoman ba zai rasa nasaba ba da ƙoƙari na shugabanni, kama daga masarauta da kuma shi kansa wato mai girma chairman na Funakaye Local Government, Alhaji Ibrahim Adamu Shellu, wanda hakan ba zai rasa nasaba ba da ƙoƙarinsu da ma su kansu malaman addinai wajen faɗakarwa da kuma tuni akan babu abin da ya fi zaman lafiya. Da su kuma shugabanni sukan yi ƙoƙari, sukan haɗa kwamiti na musamman domin waɗanda za su ringa zagayawa domin kare dukkanin abin da ake tunanin zai auku, da kuma alhamdulillahi hakan ya yi ƙoƙari sosai wajen kawo ƙarshen dukkanin abubuwa da suke ake tunanin za su iya faruwa, wanda kuma alhamdulillahi hakan bai faru ba. Saboda haka a wannan gaɓar babu abin da za mu ce a madadin al'ummar Funakaye baki ɗaya, sai dai mu ce wa mai girma gwamna useko min yetti Allah barkiɗe. Domin a tarihi ba a taɓa samun wato ƙoƙari da kuma jajircewa, kuma manomi ya cire amfaninsa lafiya, haka kuma shi ma makiyayi ba a samu akasi ba ko wani abin da ya shafi damuwa a tsakaninsu ba. So kaga wannan ba mu da abin da za mu ce wa ita kanta gwamnatin jihar Gombe da shi kansa mai girma gwamna illa godiya da fatan alkhairi.
A mai kallo, kamar yadda kake kallo, wannan shine sakatariyar ƙaramar hukumar Funakaye, wato da ke garin Bajoga. A ci gaba da zagaye da wannan ƙungiya ta Gombe State APC Promoters ke yi na bibiyan yadda manoma ke ci gaba da kwashe amfanin gonarsu. A halin yanzu muna nan ne a ƙaramar hukumar Funakaye, inda kuma za mu shiga zuwa wannan ƙaramar hukuma domin jin yadda manoma suke ci gaba da kwashe amfanin gona a ƙoƙarin gwamnatin gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya na ganin cewa an samar wa ƙasa wadataccen abinci. Da fatan za ku biyo mu a yi kallo lafiya.
Manoma wanda ake samu a kwanakin baya, a shekarun baya, hatsaniya da rigingimu da manoma da makiyaya. Ana cinye abincin manoma, makiyaya suna sare-sare da manoma, amma cikin yardan Ubangiji irin mataki da ya ɗauka na wannan shekaran ya bambanta da na ko'ina. Domin ka duba za ka ga ga dabbobi, ga kuma amfanin gona, ga dawa, ga sauran bumbi na amfani da dama da ba a cire ba. Kuma mutane sun bi doka da ƙa'ida a matsayinsu na manoma, su kayansu suna cirewa a hankali, makiyaya suna kiwo a inda aka tanadar musu domin kiwo, ba sa tsallake doka, ba sa tsallake ƙa'ida. Sannan muna gode wa shugaban ƙaramar hukuma na Kwami Local Government domin ganin cewa ya tashi kai da fata ya ba wa security damansu da sauran wanda suke da dama akan maganan burtali da makiyaya, ma'aikatan gwamnati da kuma saura waɗanda suke jin jita-jita, ya ba su mamaki don ya ɗauki mataki ƙwaƙƙwara a kai. Kuma mun ji daɗi ziyaran gani da idon nan ya bayyana mana cewa ana cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Don domin ga shanaye suna kiwo, ga amfani na nan, sannan ga mu ma a cikin wannan jeji domin tabbatar da haka da idonmu. To muna gode wa mai girma gwamna domin ya yi namijin ƙoƙari. In ana samun namiji irinsa mai ƙoƙari, mutumin kirki, haziki, to gaskiyan magana da dama ba za su yi kuka da shugabanninsu a Najeriya ba. Allah Ubangiji ya saka masa, ya nausa shi matsayin da bai yi tsammani ba ma fiye da
Da yake wannan ziyara kun gane ma idon ku yadda manoma suke ci gaba da kwashe amfanin gona da kuma yadda ake ci gaba da samun zaman lafiya tsakanin manoman da kuma makiyaya. Menene saƙonku a ƙungiyance wasu manoma da kuma makiyaya, musamman a wannan ƙaramar hukuma ta Kwami da muke ciki?
Saƙonmu makiyaya da manoma, mun ji daɗi yadda aka samu zaman lafiya, suka ba da haɗin kai. Kuma muna roƙonsu da Allah da su ci gaba da bawa wannan gwamnati haɗin kai da dama za ta kawo ababe fiye da wanda ta kawo na more rayuwa, na jin daɗi, kuma na kawo tsaro. Domin makiyayi shi ne yake kwana a jeji, bayi da asibiti, bayi da makaranta, bayi da kasuwa. To idan aka ce akwai tanadin da aka masa na musamman, duk ƙanƙantan tanadin nan ko duk girmansa zai ji daɗi saboda an taimake shi, an jawo shi shi ma cikin al'umma, an nuna kuma yana da muhimmanci. To wannan abun da mai girma gwamna ya yi ya sa makiyaya sun kiyayi dukiyan al'umma domin cin amfaninsu. Kuma gaskiya muna masa godiya bisa wannan.
Kuma wannan forum ɗin za ta ci gaba da zagayawa local government by local government, ward by ward, unit by unit, inda ake da shi duka, saboda lura da amfanin mutane.
A jawabin da ƙaramar hukuma ta yi shine akwai jawabin da suka yi na samar da ruwa a jejin nan na Wawa Zange da gwamnatin jihar Gombe da haɗin gwiwan gwamnatin tarayya suke samar da matsugunin makiyaya a wannan ƙananan hukumomi ko in ce a wannan yanki na Gombe ta Arewa. Ya kake ganin wannan batu da aka yi, sannan kuma wanne shiri kuka yi na miƙa wa mai girma gwamna wannan saƙo da ƙaramar hukuma ta baku?
Alhamdulillah, ai waƙa bakin mai shi ta fi daɗi. Su suka ce sun gode da abun da aka musu, kuma suna neman alfarma. Yana ɗaya daga cikin abun da zai kawo ci gaba da kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a jiha da kuma wannan yankin Gombe North ɗin. Jejin Wawa Zangen nan ya haɗa da Kwami, ya haɗa da Funakaye, ya haɗa da Dukku. To wannan suna neman alfarman nan domin a samu a toni ruwan da makiyaya da manoma za su samu suna sha a cikin wannan jeji, don su samu sauƙin fitowa da dabbobinsu cikin gari don neman ruwa ko neman abinci. Dabba in yana cikin jeji babu ruwan da za a yi masa bayi, dole zai fita waje, zai je. Idan aka fito da shi waje kuma ya Allah a samu dama inda zai bi kamar da da babu burtoli, zai ci amfanin mutane. Amma yanzu an kiyayi wannan, zai fito ya zo ya sha ruwan ya koma, amma idan aka masa a wancan wurin zai fi jin daɗi. To mai girma gwamna dama aikin ruwa da cikin gari da ƙauye da karkara da birni duk ba inda bai ba da gudunmuwarsa ba. Kuma muna sa musu ran insha Allahu Rabbi wannan saƙo ya isa kunnen mai girma gwamna, kuma nan ba da jimawa ba zai ɗauki mataki. Yanzu ma cikin ilhama da Ubangiji ya masa an samu ruwa a cikin Dukku, wanda yake ba wa mutane wahala. An yi gwamna a Dukku, an yi duk mukamin da ya kamata a Dukku, amma ruwa bai samu ba sai a wannan zamani. To muna yi wa mai girma gwamna kyakkyawan zato da fatan alkhairi, kuma insha Allahu Rabbi Wawa Zange ma zai zama tarihi maganar ruwansu.
A to masu kallo, daga wannan ƙaramar hukuma ta Kwami, da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu domin jin kuma wace ƙaramar hukuma wannan kwamiti ta APC, wato Gombe State APC Promoters Forum, za ta jira. A biyo mu domin jin yadda kuma wannan ziyara a wancan ƙaramar hukuma da za mu sauka zai kama.
Ba na gari, amma dai zan kira zai zo ya karɓa. Ba damuwa. Ba damuwa.
To, sai mu yi magana.
Dow durooɓe nastooɓe daga jiha ngonga wara ngam ummina konu ko fitina ko nyamda abinci. Ɗum rella ko ɗum watta e dow maajum. To nda bo Allah waɗi jooni kam e ɗum itta ɗum nder belɗum, nder kwanciyar hankali, nder ko ɗum yiɗi. Kanjum min ngiɗi mbolwa seɗɗa e gettana gwamna dow
ko fe'i. Sosai ma, sosai ma. Ɗo bo ko min mbi'i.
Yawwa.
Laataki bo on kuwi jam.
To on ngiɗi sey ngaɗon Hausare, tunda on mbaawai.
Yawwa.
Ngam ko moye nana ko mbi'oton. On nani?
Kare jam'iyyar APC da mai girma gwamna da nufofin shi kyawawa akan talakawan jihar Gombe. Ku dai manoma ne wanda a shekarun baya irin wannan shekara, irin wannan lokaci, kuna kwashe amfanin gona da fargaba, kuna rabawa da makiyaya su waye. Amma bana cikin ikon Allah mai girma gwamna mai da hankalin shi akan aikin gona, yau gashi kuna kwashe amfanin ku salum alum cikin kwanciyar hankali, ba wani tabi, ba wani komi. Muna godiya wa Allah da ya ba mu wannan gwamna a jihar Gombe kuma ya ba da kulawa akan al'umma. Dama shi gwamnati abin da ake nufi shine kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Wannan kun zama shaida cewa dukiyoyinku suna cikin kula, cikin kwanciyar hankali, kuma za ku ɗebi amfanin gonan ku. Shi yasa muke so kuma ku furta da bakin ku, ku yi godiya, ku isar da godiyan ku mai girma gwamna ganin yadda ya ba da kulawa da tsaro har aka zo wannan gaba. Madalla.
No innde ma?
Nan, wala, kan nan da kalla ka dinga magana.
Sunana Kawoji. Ina Wuro Doye.
Wace ƙaramar hukuma?
Ƙaramar hukumar Dukku.
Ƙaramar hukumar Kwami.
Kwami, eh.
Na'am. To a yau ga mu a cikin gonan ka, ya harkokin gona ke gudana?
Kai, alhamdulillah.
Harkokin gona alhamdulillahi. Muna ɗaukan amfanin mu cikin kwanciyar hankali. Mun gode wa gwamna da yadda kula mana.
Na'am.
Alhamdulillahi.
Ya za ka kwatanta shekarar bara da ta bana a wajen?
A'a, wannan ma ba a haɗi ma, ba a kamantawa ma, don bara abun da muka sha, mun sha faman wahala. Amma bana gashi nan muna ɗaukan amfanin mu cikin kwanciyar hankali. Babu fargaba, babu komai yanzu haka.
Komai.
Muna ɗaukan amfanin mu Allah kuma ya rufa mana asiri.
Allah kuma ya rufa asiri,
Allah ya mana jagora. Shi gwamna Allah ya taya shi riƙo.
Amin.
Yadda ya mana Allah ya masa shi ma haka.
A Modibo, a bara an samu tsadan hauhawan farashin kayayyakin abinci saboda ake alakanta abun da takaddama ko kuma yadda makiyaya suka cinye amfanin gona. Kana ga a bana a iya cewa abinci zai yi sauƙi saboda an samu an
Alhamdulillah, yanzu haka ma dai muna ganin mun samu sauƙi a yanzu A yanzu haka ma mun samu sauƙi tun da dai a wancan satin mun sai da buhun dawa 30,000 da wani abu, amma satin da ya wuce na an sai da shi 25,000.
A yanzu haka muna ganin mun samu sauƙi.
Kaga daga nan an samu sauƙi. In haka aka samu ma alhamdulillahi.
Kuma duk amfanin da aka yi an samu, ba shanun da suka zo suka ji, mun ɗauka hankalin mu a kwance.
To daga ƙarshe, wani sako kake da shi ga wannan kwamiti da suke rangadi lungu da sako wajen tabbatar da kuma ƙungiyar nan da suke gwagwarmayan cewa a masu ɗebe amfanin gonansu ba a samu wata taburza ba tsakanin makiyaya da manoma har sai an shiga watan da an ba su damar shigowa?
Alhamdulillah, a gode ma ƙungiyar nan, mu ma mun yi godiya mu manoma, Allah ya taimake mu yadda wannan mai girman gwamna yadda yake fama, Allah ya taimaka kuma Allah ya rufa asiri. Allah ya ba da shi.
Allah kuma ta yi Allah kuma ta kare.
Bidiyo ne ko hoto?
Duka. Dan short video haka.
Bari nan yi jawabi kan dawa. Wannan dawa da ake gani dai muna cikin wannan gona na wayannan mutane guda uku bayin Allah. Kuma mun samu suna yanke dawan su, jiya sun yanke, yau sun yanke, kuma in Allah ya kai mu gobe ma za su yanke. Kuma sun samu tsaro mai inganci, suna gode wa mai girma gwamna bisa ƙoƙarinsa da namijin ƙoƙari da lura akan hakkin al'umma. Wannan gwamna ya zama abun alfahari a duniya da ma ƙasa baki ɗaya. Allah ya saka masa, Allah ya bashi jagoranci mai kyau, Allah ya kare shi da kariyarsa. Muna muku godiya ko kuma Allah ya sa.
Wannan mutane kwamiti da suka kawo mana ziyara, Allah ka samu tattauna abubuwa da za su ƙare mu, da za su amfane mu, za su amfani ƙaramar hukumar Funakaye da ma jihar Gombe baki ɗaya. Idan an gama tattaunawa kuma lokacin da za su koma, Allah ka musu jagora kamar su gida lafiya.
APC Promoters Forum in Broadcasting Media, Gombe State. Ƙungiya ce masu kare muradun jam'iyyar APC da martabar mai girma gwamna na Gombe State gaba ɗaya. A hannun dama na akwai kuma Idris Mahir Kumo, shi ne ciyaman namu na wannan tafiya. Sai ni mai magana, Honorable Nafi Usman Bello, wanda aka fi sani da Scorpio, ni ne sakatare. A gefe na na hagu akwai Honorable Hussaini Jibrin PA, shi ɗan Kwami Local Government ne, yawwa, shi ne treasurer na ƙungiya. Akwai Honorable Abdullahi Adamu Baban Fati daga Kaltungo Local Government, shi ne financial secretary. Akwai Honorable Balawai Sanda, shi ne welfare daga Birnin Local Government. Akwai kowane local government muna da coordinators. So muna da Algon coordinators, shi ne gashi na Hassan Labo da Gombe Local Government, shi ne Algon coordinator. Gashi nan yana nan, shi ne Usman Haji Amarya. Akwai Honorable Wazir Jumamu mai kuɗi Jokatari, wanda gashi nan a nan kusa.
Na jakatari mu gashi.
Gashi nan da kuma kai local government.
Ina jin kwari zuwa.
Akwai Yalwa Hassan Jeka Fari tare da su. Shi ne muka kawo muku ziyara domin mu zo mu gaisa da ku, mu sada zumunci, sannan kuma mu je mu ga shinge shinge wanda mai girma gwamna ya yi